Zaitun. Ganyen zaitun yana magunguna da dama, musamman mu musulmai mun san cewa duk abin da Allah Subhanahu wata'ala ya rantsuwa a kan shi, so ba ƙaramin mahimmanci gare shi ba. So Allah da kanshi ya yi rantsuwa akan ganyen zaitun. So shi yasa sometimes mukan ba da shawara ga magidanta da su yi ƙoƙari su samu kamar jakan ganyen zaitun, mutum ya ba da a gida a tafasa mashi, shi da yaran shi suna sha. Da safe kofi ɗaya, da yamma ma kofi ɗaya, bayan an da safe kofi ɗaya kafin a karya, sannan da yamma bayan an gama komai da dare bacci ko za a yi a sha. Important ɗin shine duk wani viral infection da duk wani virus da ke jikin mutum, in Allah ya yarda, insha Allahu Allah zai bashi lafiya. Domin kuwa bayan habbatu sauda, zaitun mun yi believe cewa shine abu na biyu. Sannan duk mai wata matsala, musamman kamar za ka iya kawo complaint cewa kana da matsalar typhoid ko malaria ko asthma, kowane cuta ne, matuƙar ka ɗora kanka ka yi believing cewa Allah zai baka lafiya, sannan ka riƙa shan wannan ganyen zaitun ɗin ana tafasa ma shi, bi iznillah duk abin da baka tunani. Domin is hardly kaga wanda yake amfani da ganyen zaitun yana da wata matsala gaskiya. Sannan kuma sannan ganyen zaitun yana maganin fata, duk wani cutar fata ko ciwon ɓangarorin jiki, insha Allahu yana magani. So zai yi wahala ka ga mutum yana amfani da zaitun, musamman ganyen shi, ka ji kuma yana ma complain cewa bai lafiya. Ni dai na yadda, na amince cewa bayan habbatu sauda, ganyen zaitun babu irin cutar da baya cirewa, musamman viral infection kamar yadda muka yi bayani, insha Allah. Sannan is hardly ka samu mutumin da yake cin 'ya'yan zaitun da safe, sannan kuma yake cin su da yamma, shi ma ka ji ya ce ma bai lafiya. So gaskiya wannan fa'ida ce mai kyau. So kamar yadda muke magana, mutum ya yi ƙoƙari ya samu wannan magunguna masu kyau. Insha Allah idan mutum ya ɗore akan waɗannan na musulunci, magana gaskiya zai wahala mutum ya daina amfani da su, domin duk sun fi wannan na baturan. Ba wai na fi ina cewa namu sun fi, no, gaskiya waɗannan a yanayin yadda suke.